أبواب الرضا والتيسير، وقنا من أبواب الشر والتأثير، وقنا من أنت ولينا ومولانا فنعم المولى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على الفاتح الخاتم سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. To, wato wannan za mu hau marhala ta ƙarshe, wato da ya kawo na wato tazkiyatun nafs da ya kawo wa muridi, ya bashi shawara da yake so idan yana so ya ɗora a kai. To wanda shi Shehu Nazifi ya tattara su ya zuba su cikin baiti ɗaya, kuma muke ta karatu akan wannan baiti ɗayan tun wato kafin azumi. To gashi kuma za mu hau gaba ta ƙarshe. Za mu hau gaba ta ƙarshe a ciki, wanda yake cewa wa nafsika qawwim bijtinabil laqa'iz, ka daidaita zuciyarka, ka wa zuciyarka saiti ta hanyar nesantar wato morewa da jin daɗi na ba gaira ba dalili, wa samtin da kawaici, wa qillati da'ami da kuma karanta cin abinci, wa uzlati da kuma wato ainihin ƙauracewa, ma'ana kaɗaicewa. Mutum ya zamanto yana kaɗaicewa, yana samun wato lokaci sa'a daga shi sai mahaliccinsa. To wayannan abubuwa ne da ba makawa ga barinsu. To kowanne ya magana a kansa kuma ya kawo fa'idoji da yawa. To kuma na ƙarshe da ya ce wa uzlatin wa hiyal i'tizalu alin nasi. Ji Shehu Nazifi ya ce to shine mutum ya kaɗaice ga barin mutane bi qalbin wa qalabin, da zuciyarsa da kuma jikinsa. Ya ƙaurace wa mutane da jiki da kuma zuciya, domin da zuciya da jiki suna da alaƙa mai ƙarfi, ɗaya na jan ɗaya. Au bi qalbin faqat, ko kuma ka ƙaurace wa mutane da zuciya kawai, kana tare da su da jikinka, zuciyarka na wurin Allah. Sai ya ce wahiya uzlatul kummali, wannan ita ce kaɗaicewa ta manyan mutane. Wato in wanda ba babba ba, ba arifi ba, to wannan kaɗaicewar ba za ta zo masa ba. Wai sai mutum ya fara daga mataki na farko, jiki shi yake shagalar da ruhi. To mutum yakan kai wurin da jikin ba zai iya shagaltar da ruhin ba. An gama da shi. Sai ya ce wayan bagi lil muridi, ya kamata ga muridi an yanuya bi uzlatihi minan nasi ko anin nasi salamatuhum min sharrihi, salamatuhum min sharrihi. Wato yayi niyya, wato ya fara kawo ma sharaɗin, wato sharaɗai ko kuma a'a sharaɗan kamala na halwa. Suna akwai sharaɗai da yawa na halwa, sharaɗan ingancinta da sharaɗan kamalanta. To wannan zaka ce sharaɗan kamalanta ne ko kuma a'a sharaɗan ma ingancinta ne. Domin me ya ce? Kayi niyya in zaka shiga halwa cewa kana so ka kaɗaice ga barin mutane don mutane su kuɓuta daga sharrinka, ba don ka guje wa sharrin mutane ba. Wato shi mutum ba a so ya ga kansa shi ne wani, a'a, sai dai ga kansa shi ba komai ba ne. La na'am min sharrihi, la li salamatihi min sharrihim, kar ya niyyar cewa shi zai kuɓuta daga sharrin mutane. In yi haka to ya fifita kansa akan mutane. Me amfanin da kalwar za ta yi masa? Ai ciwo ne ya dame ka kake so kai maganinsa, shine ka shiga halwa. To kaga ina zancen ka guje wa mutane sharru, wato sharrun su. Ka gani? Daidai dan ka kamar mara lafiya ne ya ƙi yadda mutane su zo wurin da yake. Kaga wataƙila za a ce yana zaton cutarsa ɗauka ake yi, shi yasa ya hana kowa ya zo wurinsa. Amma ba shi da kansa ya dinga jin cewa ya hana mutane su zo wurinsa don kada ya ɗau cutarsu ba ne, ba zai yiwu ba. Fa inna manista sigara nafsahu, ya ce domin wanda ya ƙasƙantar da kansa, Kana minal muflihina, yana daga cikin wayanda suka rabauta. Wanda ya ga shine mutane suka fi shi, to shine maɗaukaki. Wa man ra'a laha maziyatan, amma wanda ya ga tana da wato fifiku ala gairi akan waninsa, laha ɗin nan zamirin yana komawa zuwa ga nafsu. In ka ji sufaye suna magana suna kawo zamirin mace, to suna magana ne akan nafsu. Duk wanda ya ga tana da fifiko da bambanci akan waninsa, kana minal aksarina a amalan, yana daga cikin wanda suka fi kowa asara ayyukan da suke yi. In an shiga halwan ma ba za ta yi aiki ba, ba za ta yi amfani ba. Allazina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Wa'anda suke zaton suna aikata aiki kyakkyawa a duniya ba sun bata, aikin su ya lalace a rayuwar duniya, amma suna ganin suna aikata aiki ne kyakkyawa. Akwai wa'anda kaji yanda ayar take magana. A wannan ayar take magana. Kane wa kowa kallon banza saboda kai mai bauta Allah ne. Su ba sa bauta wa Allah. To Allah ya ce zalla sa'ayhum fil hayati hum yahsabuna annahum yusinuna suna. Saboda suna zaton su sun yi aiki mai kyau. Amma wani yana cewa wai ɗan ɗariƙa ne, wazifa da lazumi da muke, wai wannan aya take faɗa mana. Kai an ce ka zaɓi ɗaya, wanne za ka ɗauka? Ko sallar ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya koya wa kowa, kake yin ta kane wa mutane kallon banza, su ba su iya sallah ba, dallasa ayyuka. Saboda kana ganin aikin ka kai mai kyau ne, na mutane ba mai kyau. Shine fa abin da ayar take. Wai amma wai abin da muke na tazkiyatun nafsu, na zikirai, na halwoyi, na lazumai da auradu, shine zalla sa'ayun, aikin mu ya ɓaci, muna zaton aikin. To kai yanzu da an koro wannan karatun, kai ka san da wa ake magana. Allah baya ɗaukan wanda ya kinkimi sha'aninsa da ƙauna da soyayya ya yaɓa ma wannan magana, baya yiwuwa. Allah baya yi. Hatta Kiristoci da Yahuda sai da Allah ya yabo su daga cikin su, ya ce wa minhum rabbaniyuna, sai da ya faɗe su. Ko ba su hau musulunci ba, ya san sun tafi akan sha'aninsa ne, shi suke ƙauna. Ko ba sallah ba azumi fa, Allah yana girmama soyayyarsa da bawa. Wanda ya ƙaurace wa halitta saboda kawai yana so ya ji nutsuwa da ubangijinsa, kace wai aikinsa ya lalace. Haba, wannan ai ba daidai ba ne. Ya zo cikin nasiha wato wadda aka faɗa, ya ce wa haris alal uzlati mastadata wa na wa in tasir min duni hanqadata, ya ce kai kwaɗayi a bisa yin wato uzla, wato kaɗaicewa, gwargwadon yadda zaka iya. Iya yanda zaka iya. Kada ka yi kaɗaicewar da wahasha za ta dinga zuwa ma mutum ya saboda kaɗaicewa ya dinga neman ɗumaucewa, ko in ya ga mutane zai firgita saboda tsawon kaɗaicewa. Shi yasa in an kaɗaice kwanaki sai a fito, sai a sake komawa. Da haka ake yayyanke a hankali, ake yayyanke nafsu a gama da ita. Sai ce wa in tasir min duniya, in ku ka kama hanyar Allah da tafiya ba da kaɗaicewa ba, in kaɗata sai ka yanke hanyar ta gutsire maka, ka rasa ina za ka je. Fada'ahum na fada'ahum turihum wastarih faqul man halada faqalla man haladahum summa rabiha. Sai ya ce ka ƙyale mutane, za ka hutashe da su daga mu'amala da kai da kai, ka hutashe da su, kai ma kuma za ka huta, ka hutar da al'umma kuma kai ma ka huta. Ya karanta ka ga wanda imu cakuɗeɗeniya da mutane sun marabe sannan ya ci riba, da wuya ka samu wannan. Ya zo cikin Ihya Ulumuddin, wa qad ruwiya an Umar radiyallahu anhu annahu qala, an rawaito daga Sayyidina Umar ya ce khuzu hazzakum min al-uzlati, ku riƙi wato ku riƙi rabanku na addini daga kaɗaicewa. Saboda haka Sayyidina Umar yana daga cikin waɗanda aka riƙi tasawuf daga sahabbai a wurinsu, yana daga cikinsu tabbas.
Yana daga cikinsu. Shi ma'abocin zama da kaɗaicewa ne da yin zikiri, ko a cikin mutanen yake ma sai ya zauna ya kau da kansa ya juya mutane baya, kawai yana zikiri, an san shi da wannan. Wa qala Ibnu Sirin, Ibnu Sirina wato Muhammad dan Sirina, shi kuma tabi'i ne. Shi yasa Shehu Nazifi ya fi yadda ya kawo littattafan da suke magana akan sahabbai da tabi'ai, ba sai ta gangaro ƙasa ba. Shi kuma Muhammad dan Sirina shi sahabi ne, ya tabi'i ne da aka haife shi a zamanin Sayyidina Usman. Wasu sun ce zamanin Sayyidina Umar, amma mafi tabbata ma zamanin Sayyidina Usman aka haife shi. Dan an haife shi shekara ta 30 daga hijira. Ka gani ya shigo zamanin Sayyidina Usman. An je yaƙin ƙasashen wato Farisa, to a nan aka kamo iyayensu a cikin wato cocin Kiristoci da ake koyar da su addini. To mahaifinsa a nan aka kamo shi yana yaro, to kuma aka kawo shi Madina, sai zamanto ya faɗa shi Sirina ya faɗa a rabon Anas ɗan Malik. Shi yasa shi Muhammadu bin Sirina ake ce man Maula Anas bin Malik. Ya yi shuhura da zuhud, ya yi shuhura, abin da ya fi shuhura da shi gashi malami, yana da ilimin tafsiri, ilimin fiqhu, masu yin fatawa ne. Zai wuya a magana ilimi ba a kama sunan ba. Abokin Hassan al-Basri ne, tare suka rayu. Saboda haka sahabbai ne suka rene su. Amma da me Ibn Sirina yayi shuhura? Da zuhudu da tasawuf. Shi yasa wanda duk ya zurfafa da ilimi ko yana so ya inkarin sufaye na yanzu sai ce ai sufancin ba irin ya yarda dai da sufanci, ya yarda da shi. Saboda haka shi Ibn Sirina nan, to mahaifinsa sai Anas ɗan Maliku ya ce ka je ka kawo mun fansa ka fanshi kanka, ya ɗora mar dukiya. To mai ƙoƙari ne, mai ƙwazo, ya dinga aikin kafinta da aikin katako. Dandanan kan lokacin ya cika ya haɗa kuɗi, ya zo ya ce wa Anas gashi na haɗa. Shi kuma Anas bin Malik sai ya ga tarin dukiyar da bawan nan nasa yake da ita ta wuce misali. Sai ya ce ya fasa, ba zai karɓa ba. To sai ya ɗauki dukiya ya tafi wurin Sayyidina Umar yana halifa, ya ce ka ji abin da abokinka ya mu kaza kaza, kai ƙararsa. Sai Sayyidina Umar ya kira shi ya ce ai kai ka faɗa, dole a yi, ka karɓi kuɗi ya yanzu. Amma abin alfaharin sun an faɗe su a ce maulawa ne. Kaga shi ɗansa ne ma, ba bauta a jikinsa ma san da ya haife shi. Amma in dai ka ce Muhammad ibn Sirina sai ka ce maula Anas bin Malik. Bararren bawan Anas dan Malik, haka ake cewa da shi. To yayi shuhura ƙwarai da gaske da tasawuf da sufanci. Wa qala al-Fudayl bin al-Iyad shi ma ya faɗa, kana ya ce kafa billahi muhibban wa bil qur'ani na'usan ya mu'unisan kai, ya ishi mutum ya riƙi Allah masoyi, ya riƙi Qur'ani mai ɗeba kewa. Wa bil mauti wa'izan, ya ishi mutum wa'azi, in dai mai wa'azi yake nema ga mutuwa nan, ba sai an yi taimar wa'azi ba. Wakila aka ce ittakhizillaha sahiban, ka riƙi Allah aboki ko abokin wato mu'amala, wada'in nasa janiba, ka bar mutane wuri ɗaya, kai watsi da mutane wuri ɗaya. Wa qala Abu Rabi az-Zahid, wato Abu Rabi az-Zahid ya faɗa li Dawud Da'i, daga Dawud Da'i. Ya kamata mutane su karanta Siyar A'lamin Nubala ko Usudul Gaba da sauran littattafai, wato mutum ya karanta domin ya ga waɗannan mutane, saboda zai ta jero su ne, ba yanda za a tsaya a ta faɗawa ne ya rayu lokaci kaza. Waɗannan dukkaninsu mafi yawancinsu tabi'ai ne, wasu kuma salafu ne, almajiran tabi'ai ne. Kaga sufanci wanda ya fi ƙarfin sufaye na yanzu. Ya ce masa izini, ya ce wa Dawudu Ɗa'i, kai min wa'azi. Ƙala sai ya ce sum anin duniya, ka yi azumi ga barin duniya, ka kame ga barin duniya. Waje alƙatarakal akirata, wato Ka sanya wato garinka shine lahira. Wa firra minan nasi firaraka minal asadi, ka guji mutane gudun da za ka yi wa wato zaki, ka guje wa zaki. Wa qala al-Hasan, Hasan al-Basri rahimahullahu, Allah ya ji kansa, ya faɗa ya ce kalimatin hafazuhunna an tawrat. Kaji fa, wasu kalmomi ne na haddace su daga at-Taura. At-Taura fa, Old Testament ya karanta shi, ya ce na kiyaye su saboda me? Mahaifinsa shi ma Kirista ne. Lokacin da aka ci Basara lokacin Sayyidina Umar, sai aka kamo mahaifinsa. Aka kamo mahaifinsa aka kashi Madina, shi ma sai da kuma mahaifiyarsa. Saboda haka da aka kawo su Madina, saboda haka sai ya kasance ya zauna a Madina har ya musulunta. To a musuluntar da yayi sai aka aura masa wata kuyanga. Da aka aura masa ita kuma kuyangar wato Ummu Salama ce, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka kullun hidima take zuwa taimata, tana aure da baban Hassan al-Basri, kuma tana zuwa ɗakin Ummu Salama da gari ya waye hidima, share-share da goge-goge. Wannan hidima da ake gaskiya ce. Duk wanda ya ce ba hidima na ƙasa yawa na sama, to maƙaryaci ne kuma yana karya addini. Ba kawai ba da karatu na ilimi ba, ba kawai wannan ba ne. Imamu Maliku ma ya faɗa, ina ma hidima kawai ne a rayuwata ma ba neman ilimi. Na shekara 40 ina neman ilimi, shekara 30 ta hidima, sai ya ce shekara 10 ta neman ilimi. Sai ya ce amma ne na dama ina ma 10 ma a hidima na sata. Tunda dai shi bai san makarantar da sahabbai suka je suka koyi hadisai da karatu da rubutu ba, hidima daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ka taba kamo sa ilimi ba. To ka gani, to tana hidima haka har ma ta haife shi. Wasu suka ce a ɗakin Ummu Salama ɗin ta haihu ma tana hidima, kuma Ummu Salama ɗin ta goya shi ma, shi Hassan al-Basri. Da aka haife shi an kai shi wurin Sayyidina Umar, ya tauna dabino ya zuba mai yawu a baki, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa jarirai an haife su a Madina. Ka gani, to shi ma ya samu wannan. To Hassan al-Basri ɗin nan rahimahullah ya ce kalmomin da na kiyaye su daga at-Taura, na iqna ibn Adama tastagni, kai qana'a, kai dan adam ka wadata. Dan adam baya taba wadata kwata kwata, ko me ka tara dan adam bai wadata, haka Allah ya yi shi. Kuma hakan ka koma janibin Ubangiji, bawa baya koshi. Allah bai cikin bawa na koshi ba, in dai na baɗini ne. In ka tara ma duk kuɗin garin nan sai ya nemo na Kaduna da na Katsina, in ya tsamu ya ƙara gaba. To haka kuma a hanyar Allah bawa yake, tun yana ɗalibi yana muridi, kullum ƙarawa yake. A sanda yana muridi bai fi shehinsa neman Allah ba. Haka abin yake. To shine sai ya ce to ka wadata, ka yi ƙana'a sai ka wadata. Sai ya ce kuma nan, sai ya ce ita zilin nasa taslam, ka ƙaurace wa mutane ka kuɓuta, ba za ka yi musu laifi ba, kuma su ma ba za su yi ma laifi ba. Shi ne abin da yake nufi. Sai ya ce uturuki shahawati tasiru hurra, ka bar shahawa ka zama ‘yantacce. Dama bawa a cikin muridai shine mai sha'awa, ko ta abinci ko kuma wato ainihin ta mutuntaka. Ita sha'awa ita take mai da mutum bawa, ta ɗaure shi, ɗaure shi take tamau, ba zai tafiya ba. Sai ya ce uturukil hasada tazhar muru'atika, wato ka bar hasada sai mutuntakarka ta bayyana. Idan mutum yana da hasada ba za ka taɓa ganinsa da mutuntaka ba, dole zai zama da sifa daga cikin siffofin dabbobi, ko maciji ya yi sara, ko kare ya yi cizo. Ka gani, haka dai zai sifantu da siffofin dabba. Shine ma'anan muru'a. Isbir qalilan wa tamatta tsawilan, ka yi haƙuri ɗan kaɗan, Za ka ji daɗi mai yawa. Daɗin nan fa ba a jin sa. Masu jin wannan daɗin sun karanta. Sau da yawa masu kuɗin unguwa sun fi talakawan unguwa kwana a cikin baƙin ciki, amma ba kowa ne ya sani ba. Kuma talakawan unguwar sun fi su hutun zuciya da firgita da tashin hankali da baƙin ciki da damuwa da ba a san meye dalilinsa ba, ina wurin mawadata. A zahirin lamari ke sai ce to isbir qalila, ka yi haƙuri kaɗan, sai ce tamatta ɗawila, za ka more rayuwa tsawon zamani, ka ji daɗi na rayuwa, ko kuma a'a idan ka mutu kai ne mai jin daɗi wanda baya yanke. Wa qala Wahabu bin al-Ward, wato Wahab bin al-Ward ya faɗa ya ce balagana annal hikimata asharata ajza'i, wato hikima ta ya zo mana, wato hikima kashi 10 ce. Al-hikimatu an ce wa Luqmanu al-hakimu. Na taɓa faɗa wannan. Ita hikima a nan abin da ake nufi wulaya ko kuma ma'arifa ko kuma mahabbatin zati, shine hikima. Shi yasa aka ce wa Luqmanu al-hakimu. In ka so ka ce masa alwaliyu, in ka so ka ce habibullahi, in ka so kuma ka ce masa al'arifu billahi, shine hikimar ai. Shine Allah ya ce wa ataina luqmanal hikimata. Yawa. To shine ya ce kashi 10 ce, in ka kasa hikima gida 10 zaka ga ta kasu. Tis'atun fi samti wal ashir fi uzlatin nasi. Yace 9 tana cikin kawaici, ta 10 tana cikin kadaicewa mutane. A wata ruwaya kuma sai ce taran tana cikin wato kadaice. To amma wanda ya kadaice ai shine zai kawaici, baka ga kowa ba da wa zaka yi wa magana. Ita uzula ita ce a ammu minas samt. A ammu duk wanda yayi uzula yayi kawaici, amma ba duk wanda yayi kawaici ne yayi uzula ba. Saboda haka ya ce wa qala Sufyan sauri, Sufyan sauri ya faɗa, shi kuma almajirin su Hassan al-Basri ɗinnan ne da su Muhammad ibn Sirin ɗinnan, su kuma ɗaliban su ne. Shi ma Sufyan sauri ɗinnan kudubi ne, kuma a wajen fiqh har mazhaba ma yana da ita. Akwai mazhabarsa, wata mazhaba ce muqayyada. Yace haza waqtus sukuti wa mulazimatil buyuti. Ya fassara musu. Shine wanda ake ce masa amirul mu'minin fil hadis. Sufyan sauri ba sarkin masu hadisi haka ake ce. Shine wanda aka fara gani da gwaninta ta hadisi, ya ja silsila hadisi, haddasana fulani, haddasana fulani, haddasana, zai kawo. In kana jan silsila hadisi, kana gama jan silsila hadisi, zai karanta ma hadisi. Tabi'u tabi'ina ne, ai almajirin Hassan al-Basri ne. Sun yi zamani har da su Maliku, su Abu Hanifa, da a gaban Hassan al-Basri da wannan Muhammad ibn Sirin ɗin nan, su ne malaman su. To shi ma Sufyan sauri tasawuf ne ya cinye shi. Tasawuf ɗinsa ya yi ƙarfi, ya wuce na su Maliku. Shi yasa mazhabar sa ma baka ji kanta ba. Kullun za a faɗe shi sai ana zancen sufanci, amma ba wasa bane shi a fiqh da hadisi. Su Malikun ma ba finsa suka yi ba. Ka gani?
Hassan al-Basri yana da alaƙa da gidan jikokin manzon Allah?
A'a, baka ji ba aka ce mahaifinsa Nasara ne? Ai yanzu na gama faɗa, mahaifinsa Nasara ne, aka kamo su daga Basara, sanda aka cinye Basara lokacin Sayyidina Umar. Aka zo Madina aka haife shi. Ka gani? Haifarsa aka yi a Madina, ya girma a hannun sahabbai suka rene shi. Ka gani? Lokacin da aka yi fitinatul kubra, sanda aka kashe Sayyidina Usman ɗin Madina ta yamutse. Sannan mahaifinsa ya haɗa kayansa ya bar Madina. Galibi ma har su irin waɗannan su Ibn Sirina duk a sannan suka bar Madina. Galibin su za ka ga sun mutu a Basra. Ibn Sirina ma a Basra irin su. Wannan fitinar ta lamanin Sayyidina Usman ita ta da su suka bar Madina.
Ibn Sirin shi ne fassarar
Shine mai fassarar mafarki, yayi tsora da wannan ƙwarai da gaske. Shine Ibn Sirina. Wal mulazamatul buyuti, da lazamtar ɗakuna. Wannan hadisin Annabi ya ɗauka.
Da yake cewa idan kuka ga kaza, kuka ga kaza, to ku lazimci wurin ibada, ku lazimci kaɗaicewa. To sai ya faɗi wannan shi. Kaga ba za ka gaya masa sanin hadisi ba ko fiqhun hadisi. Sai ya ce lokacin yayi. Wa kana yaqulu wallahi allazi la ilaha illa huwa, kaje rantsuwa, ya kasance yana rantsuwa da Ubangiji. Laqad hallatul uzlatu, haƙiƙa ko uzla wato kaɗaicewa wato ta halatta ko kuma ta daɗaɗa ko lokacinta yayi. Wa qala ba'dhum kuntu fi safinatin wa ma'ana shabun, ya ce mun kasance a cikin jirgin ruwa muna tare da wani saurayi minal ulwiyati, wato yana sama muna ƙasa. Fasakata ma'ana saba'a, yayi kwana 7 bai mana magana ba, yayi shiru. Irin wannan zikiri suke yi. La nasma'u lahu kalaman, ba mu taɓa jin zancensa ba. Fa qulna lahu ya haza, kai wannan mutum, muka gaya masa muka ce kai qad jama'ana Allahu wa iyyaka munzu saba'i, wato kwana 7 yau Allah ya haɗa mu da kai, wala naraka tukhalidna wala tukallimuna, ba mu ganka kana cuɗanya da mu kane mana magana ba. Fa an sha'a ya ƙulu, sai ya fara yana cewa qalilil hammi la waladun yamutu wala amrun bil yuhaziruhu yafutu. Sai ya ce wato mai ƙarancin wato baƙin ciki ne, wato wanda ba ɗansa, wato ɗansa bai mutu ba, wala amrun yuhaziruhu yafutu, ba kuma wani lamari da yake tsoron zai tsere masa ba ne. Ba ɗanka ne ya mutu ba, ba kuma wani abu kake, ba ta ba wani abu kai asara ba, ba kuma wani abu kake tsoron za ka yi asara ba. Sai ce qaba wa ɗarar siba fa afa da ilma fagayatuhu at-tafarrud was-sukutu, wanda ya ƙare shekarun ƙuruciya ko ya biya buƙatun wato ƙuruciya na shekarun ƙuruciya, ya fa'idanci da ilimi, ya ce gayarsa shine ya kaɗaita ya kawaici. Ma'ana na farko abin da zai ja aka yi magana ba asara ba, ba kuma tsoron gudun riba ba, kuma ka rayu lokacin ƙuruciya, ka yi hutawa ka rayu, ka nemi ilimi ka samu, me ya rage kuma a sauran rayuwarka? Sai ya ce ka kaɗaita kai kawaici, ma'ana ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hukiya, an hakaito annahu radiyallahu anhu wa ardahu, wato cewa shi Allah ya dagare shi yadda da shi, wato shi Wahabu ɗin nan, wato ya ce waje ala illiyina ma'awahu, Allah ya sanya wato mafi ɗaukakar illiyuna ita ce makomarsa. Waje da ta hata wusadatihi, an samu a ƙarƙashin wato matashinsa ba da wafatihi hadhihi al-abyad, an samu wa'annan baituka wato a ƙarƙashin wato matashinsa, shi da wannan yaro ya saba wa wannan waƙa, to shi ma kuma ya bi tafarkin wannan mutum da ya man waƙa. Yace wa kunta abdan wal hawa hakimi fasirtu hurran wal hawa khadimi. Yace na kasance ni da bawa ne, bawan wa? Yace son zuciya shi yake mulki na, dan haka na zama bawa. Sai ya ce sai na kasance yanzu ɗa ‘yantacce, wal hawa khadimi, son zuciya shine bawa na, ni nake bautar da shi ba shi yake bautar da ni ba. Ma'ana da abin da ya zo da shi to kishiyarsa za a yi, kuma dole ya haƙura. Maimakon ya ce min kaza za a yi, ni na yi. Ka gani ta yi fa tun daga maganar wannan saurayi na jirgin ruwa, shi ma da ya ɗau hanyar sai da ya kawo nan guri, saboda gaskiya kowa yake nema a sannan. Wasiltu bil uzlati musta'anisa min sharri anwa'i bani adama. Sai ya ce sai na kasance na ɗeba kewa da uzla, wato kaɗaicewa, sannan kuma na wato keɓanta, na tsare kaina daga sharrin wato ‘yan adam. Ma fi tilaɗin nasa khairun wala ziljahali bil ashiya'i kal alimi. Sai ya ce ba abin da yake na alheri a cikin cuɗanya da mutane, Sannan kuma ba wanda isan abu kamar wato malami, wato wanda yake ya jahilci abubuwa, bai san abubuwa ba kamar yadda malami ya san su. Ma'ana mu da muka jarraba, muka cuɗanya da mutanen, muka yi mu'amala, sannan muka da muka bi hanya, to babu zancen magana. Dama wanda ima morewa rayuwa ya huta, akan samu waɗannan. Kaga mutum ma ya yi bariki kuma ya dawo ya zama sufi. To irin waɗannan su suna da kwas a kansu. Duk abin da suka kalla na duniya kawai su kau da kansu. Sannan sai ya ce nan ya la'imi fi tarkihim jahilan. Ulwi manqushin ala khatimi. Sai ya ce uzuri kai, uzuri manqushin ala hatimi, ya kai wanda ike zargina da jahilci na rabu da ɗan adam, to uzuri na yana nan na rubuta shi a jikin hatimi, wato zobe, a jikin zobe na na rubuta zanen zobe na. Yace fa nazaru, da suka ga wannan abin sai suka duba, sai suka ga wato zanen zoben nasa me aka ce, wa ma wajadna li aksarihim min ahadin wa in wajadna aksarahum la fasiqina ko yawa. Yace to ka gani ayat Qur'ani, duk tasawuf ɗin nan da ake da ayat Qur'ani. Idan mutanen mu za su riƙe alqur'ani, sannan ma za a daina jayayya da su, za a daina musu da su. Mutum ka gaya ma ayar Qur'ani, kar ma ka ce man shehu, in za ka ce man shehu ya ce, gaya wa ɗan uwanka ɗan dariƙa. Amma da mai musu ya zo, jamar ayar Qur'ani ka gaya masa. Haka ake yi. Ya zo cikin Jami'in Sagir, wato ita wannan ayar abin da ta shiryar da su cewa ba mu samu wani abu a wurinsu ba na ahadi da muka yi da su na biyayya ga Ubangiji. Mafi yawancin mutane fasikai ne. Me ya fasikanci? Barin hanyar bin Ubangiji. Ba sai wanda yake shan giya ko yake zina ba. A'a, wanda ya bar hanyar bin Ubangiji ya koma hanyar rayuwarsa. Fasikancin hawa-hawa ne. Kamar yadda kafirci hawa-hawa ne, munafunci hawa-hawa ne, sai mutum yana bin sufaye zai gani. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wasu ya kira su da kafirai a Ƙur'ani, ba yana nufin ba sa sallah ba. Ya zo cikin Jami'us Sagir, al-hikmatu asharatu ajza'i. Ka gani a Jami'us Sagir kuma hadisin da ya zo hikima ko walitta ko ma'arifa kashi 9 ce, tis'atun min hafil uzlati. Ka gani 9 a cikin ta ya zo cikin wato kadaicewa, wahidin fi samti, ɗaya ko yana cikin kawaici. Qala al-Hafani, shi Hafani ya faɗa a sharhin wannan hadisi, yace al-ilmun nafi'u al-mashubu, wato menene hikiman ne? Sai yace ilimi mai amfani wanda ya abota da aiki, an kasa shi wato gida 10. Ka gani? To ai walitta kenan. Wanda duk yake da ilimi yake aiki da ilimin nasa, to kaga yana kan takawa kenan. Allazina amanu wa kanu yattaqun, ita ce walittaka. Sai ya ce faman lazamal uzlata, wanda ila zamci kadai cewa hasala lahu tis'ata asharaha, zai samu 9 cikin 10 na wannan wato wannan hikimar. Fa in zamma lizalika samta, in ya haɗo da kawaici, to in mutum ya kadaice ai yayi kawaicin ma, faqad hasalaha kullaha ko hasalaha, haƙiƙa ya tattaro ta wato ga baki ɗayanta. Qala sha'iru, wato mawaƙi yace liqa'un nasi laysa yufidu shay'an suwal hazayana min qilin wa qali. Sai ce haɗuwa da mutane ba shi baya fa'idantar da mutum komai, baya kawo mutum riba komai, mun banda wato alhazayan. Abinda ake cewa hazayan, hayaniya da surutu da sururi mara amfani, min ƙilin wa ƙalin, wato daga kace na ce ko kuma jita-jita, kai ta faɗa abinda ba tabbas ba, wani kai ma ya gaya maka. Nan fa'azalla min liqa'in nasi illa li ahadhil ilmi aw islahi hali. Sai ce wato ka kaucewa Haɗuwa da mutane sai dai don neman ilimi ko kuma don gyaran halinka. Ka je ka koyi ilimi ko ka je ka samu tarbiyya wurin murabbi mai yin tarbiyya. Wa qala akharu, dai wani kuma ya faɗa ya ce ilzamul wahadata tanju ma baqiya fin nasi halla, sai ya ce ka lazimci kaɗai cewa ka tsira, ba wani abin da ya saura na kyakkyawan ɗabi'u a wurin mutane. No. Sannan kuma ya ce inna hubban nasa abha li fasadin au li illa, wato shi san mutane shi yake kai ga mutum zuwa ga ɓacin halin mutane ko ya samo wa mutum illa. Wannan baitukan guda biyu shehun wato Buhari ne ya yi shi, Imamul Faidi shi ne ya yi shi, shehun Imamul Buhari. Wato dukkanin tasawuf ɗin za ka same su a tsokin wa'annan mutanen ake kawo su, ba sharhin shehunanmu ko maganganun shehunanmu ake kawowa ba. Sai a daɗe ba ce Shehu Tijjani ya ce ba, kuma ga littafin na Tijjaniya. A'a, magana ake da tasawuf kawai. Shi kuma tasawuf daga ko ina riƙarsa ake. Yanzu ga Hassan al-Basri ya kawo ayoyin at-Taura, tunda dai wato amfani ne ya karɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al-hikmatu dallatul mu'min. Ka gani? Duk mumini neman hikiman nan yake. Duk mumini da sahabbai yake magana, shi yasa zancen annabi baya fassaruwa an ana yi. Al-hikmatu dallatul mu'min. Shi a nan kawai mu mutane a nan hikima ta mu ta dabara muke ne. Aina ma wajada akhadha, wato hikima kamar wato raƙumin mutum ne da ya gudu ya neme shi ya rasa, yake ta yawo a sahara yana neman sa. To duk inda ka ganta ba ya ka danka ba, kar ka ce ai a Taura ne ko Linjila ko ai a America ne, ba zan yi karɓa ba. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san yadda sahabbai suke kishirwar hikimar, ma'ana wannan samun haske na wilaya da annabi yake dasawa a zuciyar wanda i wanke zuciyarsa, da kansa zai dasa maka, amma sai ka wanke ta. Kad aflaha man zakkaha, dole sai ka tsarkake ta, shi kuma sai ima gata, duk yanda yake son ka ba zai saka maka komai a zuciyarka ba, sai ka tsarkake ta, sai ya dasa ma. To shi yasa ya ce cigiyan mumini ce hikima. To saboda haka wannan wato a cikin Tijjaniya da ɗariƙar Tijjaniya, kalwar nan yana daga cikin rukunai na tazkiyatun nafs, domin shehun mu Shehu Tijjani ya umarni da ita, kuma shi da kansa an san shi da ita. A cikin ma halwan nan aka riƙo mana ɗariƙar nan, aka zo mana da ita a halwan nan. Kuma Shehu Tijjani ya faɗi kaifiyoyin halwan nan da yanda muridi zai dinga yi in zai yi su, ya ji sauƙin su, kuma jikinsa wato kuma abin da yake nema ita kusa da shi da sauri, ɗabi'u na jiki, ɗabi'u na ci da sha, ɗabi'u na tunani, ɗabi'u na zikiri, da yanda za ka yi da sauransu, duk ya faɗa yanda nan da nan za ka ji abubuwan da ake so su sauka daga jikinka sun maza sun sauka, kuma abin da ake so ya hau nan da nan za ka ji yana hawa, har ya dinga faɗar abubuwan da za ka dinga ji in dai ka bi tsarin yanda ya tsara. Har in ya dinga zancen lokacin da za ka ji zikirin da tsuntsaye da dabbobi suke yi in ka shiga halwa, duk Shehu Tijjani ya kawo ya faɗa. Kuma waɗanda suka yi sun gani, waɗanda suka yi sun gani, sun ji sun gani, ka gani. To saboda haka ita wannan kalwa a cikin Tijjaniya wato rukuni ce, lokaci ne yanzu da ya kamata a riƙe ta, a yi aiki da ita. Sufyanu Sauri a zamaninsa, tabi'ai ne malamansa, ya ce wai wannan lokaci ya yi da za a yi. To yanzu kuma fa, mutane ga yanda fa muke yanzu, mafi yawancinmu yanda muka zama. In ka yi halwa ta shekara guda, mutane za su iya lalata ka a cikin wato awa guda in ka fito ka shiga cikinsu, saboda ƙazantuwar da mutane suka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk ɗabi'un Yahudawa, ya ce ku ɗin nan sai kun yi su. Wa'inda yake gaya wa fa ba su yi ɗabi'un Yahudawa ba, sahabbai ne. Sahabbai ne. A cikinsu an sa musu kowannensu, sai na Umar ya sa musu albashi. Wani albashinsa ya kai miliyan 10 a shekara, wani ya haura haka irin miliyan 10 ta mutum.
A sannan ba abin da ake sai dai a sai alkama ko sha'ir shine abinci. Amma wani a wurin da aka bashi albashinsa a wurin yake rabar da shi, ya koma sara da itace yana yin ciyawa, yana cin abinci. Su annabi ya gaya wannan magana, ice duk sai kun yi wannan halin, ba da su yake ba, da mu yake. Yana magana da al'ummarsa waɗanda za su zo, sai ya ce wa sahabbai ku. Ka gani? Sahabbai mai suka gani na duniya, ya ce sai kun zo, ina jin tsoron a zo muku da duniya ku dinga dambu kuna kokawa a kanta. To ina duniyar da ta zo sahabban sun bi ta? Ba su bi ta ba. In dinare cikin buhu ka ba sahabi, a ranar zai rabar ya ci busasshiyar gurasa. Kuma su annabi ya faɗa wani. To saboda haka su Sufyanin Sauri sai suka gane cewa annabi yana nufin waɗanda za su zo bayansa. Kuma gashi mun gani, musulmin ma yanzu wasu gwamma Yahudawa da su. Dan duk musulmin da zai je ya gaya wa wani a baya yana daji a zaune, ka zo ka kama ɗan uwana ka ce sai an biya kuɗin fansa za ka sake shi. Ɗan uwana, wallahi tallahi duk faɗin Isra'ila ba wannan bai Yahudan da zai bai Yahude ɗan uwansa wannan. Wallahi babu wannan bai Yahudan, babu shi. Amma yanzu mutum zai je cewa a zo a kama ɗan uwansa a biya kuɗin fansa don a raba kuɗin da shi. Kaga ai musulmi a nan ya zarta bai Yahude akan sha'anin kuɗi da san duniya. To idan mutum bai halwa ba yanzu da yaushe zai yi? Allah ka sa mu dace, Allah ka amfanar da mu da albarkar wato masu albarka. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Bismillahir rahmanir rahim.